Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Laraba 13 ga watan Maris na shekarar 2024 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci ko kaɗan da 3 ga watan Ramadana shekarar 1445. Hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga kanun su. Gwamnatin tarayya ta jingine shirin baiwa ɗalibai lamunin karatu zuwa wani lokaci. Masu garkuwa da mutane sun sake sace mutane 61 a jihar Kaduna. Hukumar Hisba a reshen jihar Kano ta ce ta kama wata mata tana cin gyaɗa da rana ana tsaka da watan Ramadana. Idan labaran ya keta wajen Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin yara ƙanana da ke mutuwa tsakanin shekaru 5 zuwa ƙasa ya ragu matuƙa. Can kuwa ɓangaren wasanni, Pepe ya zama na farko da ya buga gasar Champions League yana shekaru 41. Masu kallon gani kenan, sai mu gyara zama dan ji labaran bi da bi. Ni ne Shaif Abdullahi. Wani ɗan majalisar dattijai, Sanata Jarigbe Jarigbe, ya yi zargin cewa shugabannin majalisar na nuna son kai wajen rabon kuɗaɗen tallafi da aka ware wa kowace mazaɓa. Jarigbe ya ce yayin da wasu daga cikinsu suke karɓar naira miliyan 200, wasu shafaffi da mai suna karɓar naira miliyan 500 domin tallafa mazaɓinsu. Rahotanni sun ce yayin muhawara kan zargin da Sanata Ningi ya yi, ɗan majalisar dattawan Jarigbe ya bayyana cewa lallai akwai wasu shafaffu da mai tsakanin 'yan majalisu ganin yadda aka raba waɗannan kuɗaɗen na tallafi a tsakanin su. Sanata Jarigbe ya ce wannan abin takaici ne matuƙa. Furta wannan kalaman ya sake jefa majalisar cikin ruɗani, inda wasu 'yan majalisar suka yi masa ca saboda kalamansa. Gwamnatin tarayya ta dakatar da ƙaddamar da shirin bayar da lamunin ɗalibai har sai baba ta gani. Akintunde Sawyerr, babban sakatare na asusun bada lamuni na ilimi na ƙasa NELFUND, ne yake bayyana haka a wata hira da ya da Arise News. An sake ɗage ƙaddamar da shirin ne na bada lamunin da aka tsara fara ranar Alhamis ɗin nan da ke tafe, saboda a cewar sa akwai wasu gyare-gyare da ake yi domin ƙaddamarwa, in ji shi. Abin takaici ne, in ji shi, ba zan iya cewa takamaimai sai yaushe ba. Muna jira ne don tabbatar da cewa duka masu ruwa da tsaki sun haɗa kai don tabbatar da cewa babu wanda aka mance. Sannan za mu yi fitar da wannan ta hanya mai kyau, mai ma'ana da kuma cikakke kuma shiri mai ɗorewa. Da kuma ta ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar ba da lamuni a watan Yuni shekarar 2023 da ta gabata don kafa asusun lamunin ɗalibai SLF don bayar da lamuni marar ruwa ga ɗalibai domin su yi karatu. Ƙudurin, wanda tsohon kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya ɗauki nauyinsa, an fara shirin fara shi ne tun a tsakanin Satumba da Oktoba shekarar 2023 da ta gabata. 'Yan bindiga sun kai farmaki a garin Bude da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna, inda suka sake yin garkuwa da mutane akalla guda 61. A cewar shaidar gani da ido Dauda Kajuru, inda ya bayyana wa RFF cewa 'yan ta'addan da suka shiga cikin ƙauyen suna da yawan gaske sosai, da suka shiga suna ta harbin iska da bindigu, inda ya ce sun zo da aniyar sace mutane ne da suka fi ɗaliban Chikun, amma zuwan sojoji ya dakatar da ƙudurin nasu. Ya ƙara da cewa cikin waɗanda aka sace akwai 'yan uwansa, sannan a labarin da suke samu lokacin shine har yanzu 'yan bindiga ba su kai ga kaiwa inda suke so su kai ba. Wani mazaunin garin da akwai matarsa a cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ya ce a cikin mutane 61 da aka sace akwai mata da kuma ƙananan yara, har ma da mata masu shayarwa. Wannan dai yana zuwa ne kwanaki kaɗan da 'yan bindiga suka sace ɗalibai akalla guda 287 a garin Kuriga, duk dai a jihar Kaduna. Hukumar Hisba reshen jihar Kano ta ce ta kama musulmai guda 11 a ranar Talata, waɗanda aka ga suna cin abinci a lokacin azumin watan Ramadana a jihar tasu ta Kano. Jihar Kano dai da ke da mafi rinjayen musulmai ta kasance mai aiki da dokokin shari'a musulunci da tsarin addini na musulunci. Hukumar Hisba kan gudanar da bincike a wuraren cin abinci da kasuwanni duk shekara a daidai irin wannan lokacin na watan na Ramadana. Kakakin hukumar Hisba reshen jihar Kano Lau Fage ya shaida wa BBC cewar mun kama mutane 11, maza 10 da kuma mace guda ɗaya, ana daidai wannan watan. A cewar sa, mun kama mutane 11 a ranar Talata, ciki har da wata mata da ke sayar da gyaɗa, inda aka ganta tana cin gyaɗarta da take siyarwa, sai dai mutane suka ba mu rahoton haka. Sauran mutane 10 maza da aka kama da macen guda ɗaya sun ɗauki alkawari ba za su ƙara yin irin wannan laifin ba, har ma an sake su, inji hukumar. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta koka game da ƙarancin kayayyakin agaji ga waɗanda ke cikin tsananin buƙata a arewacin ƙasar nan.
Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce ƙarancin kayan ne na zuwa ne daidai lokacin da tashin hankali da ayyukan ta'addanci ke ƙara ɗaiɗaita mutane, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan. Baya ga ƙarancin kayan tallafi, ƙungiyar ta kuma koka kan ƙaruwar cututtuka da rashin abinci mai gina jiki yayin da ƙungiyoyin ba da agajin gaggawa suke yin biris da ayyukansu a yankin. Matsalar tashin hankali, taɓarɓarewar tattalin arziki da sauyin yanayi sun sa aƙalla mutum 600,000 suka rasa matsuguni a arewa maso yammacin ƙasar nan a 'yan shekarun baya-bayan nan, a cewar ƙungiyar. Masu kallon mu, kar dai ku manta, labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Idan kuna so, za ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a kuna salula. Domin da barkamu da dawowa. Dan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin yara ƙanana da ke mutuwa a tsakanin shekaru 5 zuwa ƙasa ya ragu matuƙa a shekarar 2022 da ta gabata idan aka kwatanta da baya. Ta cikin wani rahoto da ta fitar, majalisar ta ce shekarar 2022 ita ce wanda aka fi samun ƙarancin yaran da suke mutuwa a tsakanin waɗannan shekarun. Yara ƙasa da miliyan 5 ne suka mutu a shekarar ta 2022 da ta gabata. Adadin da ake gani ya yi ƙasa ƙwarai da abin da aka fi samu a baya. Da ke zanta da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP, daraktan lafiya na asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Helga Foxtan, ya ce an sami wannan nasarar ne sakamakon tallafin da ƙasashe ke samu a yanki da cututtukan da ke saurin halaka ƙananan yara. A cewar sa, ƙasashen Malawi, Rwanda da Mongolia su ne suka fi samun tagomashi ta fannin mutuwar yara, kuma hakan ya samo cikakken goyon baya ne ta Bankin Duniya. Har ila yau dai a labaran wajen Najeriya, 'yan Masar Faransa sun goyi bayan ƙulla wata yarjejeniyar tsaro da Ukraine bayan tafka muhawara da tarba kan 'yan majalisu game da sabbin tsare-tsaren shugaba Macron kan Ukraine ɗin. Yarjejeniyar ta shekaru 10 ta ƙunshi yadda Faransa za ta rinka taimakawa Ukraine ɗin da makamai da baiwa sojojinta horo da kuma bata kuɗaɗe da yawansu ya kai euro biliyan 3.2. Yarjejeniyar ta kuma ƙunshi ƙara tsaurara alaƙa da Rasha, to amma kuma akwai wani abu mai kama da fitar da sojojin sauran ƙasashen Ukraine ɗin, duk da dai ba a fito ƙarara an yi bayani akan hakan ba. To sai dai kuma wasu na ganin wannan yarjejeniyar ka iya sake janyo shugaba Macron baƙin jini a gurin 'yan ƙasar da dama da suke fushi da shi saboda irin waɗannan dalilan. Bayan kwashe tsawon lokaci ana tafka muhawara a zauren majalisun, 'yan majalisu guda 372 ne suka amince da ƙulla yarjejeniyar, sai su guda 99 da suka yi fatali da ƙudurin, sai kuma 'yan majalisu guda 101 da ba su ce uffam ba game da ƙudurin na shugaba Macron. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Ɗan asalin ƙasar Portugal mai tsaron ragan FC Porto Pepe ya zama na farko da ya buga Champions League yana da kimanin shekaru 41. Yayin da Arsenal ta kai zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ta yi nasara da akan FC Porto ɗin da ci 4-2 a bugun penalty a ranar Talata a filin wasa na Emirates a Ingila. Tun da farko Arsenal ne ta ci ɗaya ta hannun Leandro Trossard mintuna 4 kafin a je hutun rabin lokaci. Kuma dama irin wannan sakamakon Porto ta samu a Portugal a wasansu na farko da Arsenal, inda ta ci Arsenal 1 babu ko ɗaya, kuma haka aka tashi. A haka ne aka yi ƙarin lokaci, a haka kai ya kai ga bugun penalty. Da wannan sakamakon, Gunners ta kai kwata final a Champions League karon farko tun a shekarar 2009 da shekarar 2010. Haka kuma Gunners ɗin ta kawo ƙarshen rashin nasara karo bakwai a jere a zagayen 'yan 16 a gasar zakarin nahiyar Turai. Kuma su kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar waɗanda suka gabata. A babin farko na farkon shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta jingine shirin baiwa ɗalibai lamunin karatu zuwa wani lokaci. Masu garkuwa sun ƙara sace mutane 61 a jihar Kaduna. Hukumar Hisba reshen jihar Kano ta kama wata mata tana cin gyaɗa da rana ana tsaka da azumin watan Ramadana. Da labaran kuwa fita wajen Najeriya, tuni kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin yara ƙanana da ke mutuwa tsakanin shekaru 5 zuwa ƙasa ya ragu matuƙa. Can kuwa ɓangaren wasanni kun ji cewa Pep ya zama na farko da ya buga gasar Champions League yana da shekaru 41. Za ku iya bibiye mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu in kuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, AA Kabala Nisa da ku Sha'abu Abdullahi sunana nake cewa barkamu da sharuwa.